Salamu rahmatullah.
Allah taimaki sanata, ya aiki a jama'a?
Lafiya, alhamdulillah, Kabara.
Masha Allahu. A duka dai a batu na dambarwa da ake yi na hasashen komawan mai girma gwamnan jihar Kano jam'iyyar APC.
Na'am.
A jiya mun tadda wani rahoto, ko kuma mu ce faifan bidiyo, wanda yake nuna wasu masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar suna kiran mai girma gwamna zuwa ga jam'iyyar APC, har ma da shi kansa jagora na Kwankwasiyar gabaki ɗaya.
Na'am.
Shin zuwa yanzu ku menene matsayar ku dangane da wannan lamari?
To, a Kabara, gaskiya ko suwaye wannan ban sani ba, amma ko suwaye ba masoyan Abba ba ne. Don masoyin Abba ba zai nemi ya ce Abba ya butulci talakawan Kano da Arewa da Najeriya ba, halin da muka aka samu a ciki. Tun tallafin mai da aka ɗauke da wannan haraji da za a saka wanda talaka da baya komai masu yayi kuka da hawaye. Kuma mai san Abba ba zai sa Abba ya butulci Kwankwaso ba, Kwankwason da ya ɗauke shi tun ba shi da haƙori har ya zama abin da ya zama, ya ɗora shi a gaba saboda aminci da yadda da mutunci da karamci. Kuma wannan basu a masoyansa bane in suka sa shi ya tafi can. In ya tafi can APC da aka yi masa mai a nan, kuma da za a yi masa mai a can. Sannan kuma in ya tafi APC, duk talakawan da suke cikin wannan masifar sun je APC, sun bi shi APC a yaya? Mu ga 'yan takarkarinmu da masu matsayinmu, shikenan sai shi dan yana son matsayi shi ɗaya sai ya tafi APC da kowa ya mutu. Wannan ni ba ƙarya ne ma, ba zai tayu ba. In ko haka, in ba haka bane kuwa, to ko da ke ni ba zan ce wani abu tun da ba daga bakinsa na ji ba, amma duk mutumin da ya ce Abba ya tafi yanzu ba masoyinsa ba ne ko bai tunani ba. Saboda ai mu Kano ba a cin amana mai wa mutum tafi. Kano ba a cin, muna tausayin wanda in aka ci amanan mutum, in aka butulci mutum muna da kunya. Baya da za a yi a ci amanan mutum Kano mu ce ya kamo mun ka burge, ba ta yi ba. Saboda haka inda zan ga abu ma zan ba shi shawarar da Allah ko suwaye wannan ya kamata ya musu hukunci saboda
Amma sanata, kaman wai wasu suna ganin irin kaman wasan kwaikwayo ma ake yi, kaman shi daga ɓangaren jagoran ne yake izo Abba ya shiga jam'iyyar APC, watakila daga baya kuma sai a san yadda za a yi, ba wai batu ne na shi Abban ne zai bujire ba, ku kuma ku koma ɗaya ɓangaren.
Eh, to wannan masu yi ba su da basira. Ka an mafaɗi wawa ne, ai miji ba wawa ba ne. Jagoran ai wannan reni ne maka yau jagora wannan tunanin. Mutumin da duk Najeriya nan ba wanda ya gogayya kamar sa, ba wanda matakin da bai taka ba, matakin da kawai jagora ya taka ba a ƙasar nan wanda muke fatan ya taka ya zama shugaban Najeriya. To in ba mutumin da yake da wannan experience din da gogewa da sani da fikira, wannan tunanin wasa ne. Lalle wasan kwaikwayo nan wasan kwaikwayo ne ma. Ya jagora zai ce ka je gani nan, shi ba zai je ba? Jagora ne ba, shine madugu jagora, ai shi ke shiga gaba ya ja abu, ka gani ko? To sai ya tura wani ya gaza kenan.
Amma sanata, a irin raɗe-raɗin da ake ta yi, ana ta magana cewa a 'yan majalisun dokoki za su bi shi, akwai 'yan majalisar tarayya da sauransu, wanda kuma watakila kai a matsayinka na sanata ɗaya tilo da yake Kwankwasiya har yanzu, shin kai kenan kana tare da shi jagoran Kwankwasiya kenan, ba za ka bi shi mai girma gwamna ba?
To kamar abin da zan gaya maka, tun kafin yau a sama nan ake bin sanatoci da 'yan majalisar tarayya na ƙasar nan gaba ɗaya, ake ba su kuɗi masu nauyi. Haka kuma ko ina a jihohin da ake bi ana ba da kuɗaɗe, ana ba mutane kuɗaɗe masu nauyi. To rashin hankalin da suke da tunanin da haukan da suke yi, to kuɗin da ake ba sun zagayawa suke ba talakawa, ai su cinyewa suke. Ko talakawa mahaukata ne? An ba mutum ɗaya biliyan kaza ko miliyan 100 kaza, ya je shi kenan ya soke a jihu, sai kuma ya kira mutum 100 ko mutum 30 ya ce ku biyo ni, su biyo su a je ina? Wannan shi ne. Kuma magana wa ina tare da jagora 100 bisa 1000, 1000 bisa 100 ina tare da jagora, ba ja da baya. Saboda na sha faɗa, duk ma mutumin da yake da hankali da nutsuwa ya kamata ya san cewa wannan ita ce hanya mafi dacewa da mutum ya bi, saboda hanya ce ta talakawa, ta tausaya mutane, ta taimakon al'umma, hanya ce ta aƙida, ta ra'ayi na ci gaban al'umma da talakawa, a taimaka musu. Kowa ya ga abin da ya yi. Ai ni da bana tare da jagora, kai ka sani.
Amma na zo na yi baya na biyu saboda na ga irin alharai da yake, na tabbata zuciyarsa tsakaninsa da Allah yake. Kowa ya sani, talaka da mai kuɗi da ɗan kasuwa sun sani. Kuma yanzu kukan an zo an taimaka mana yanzu a Kano ɗin nan a zaɓen Abba ɗin nan, in ba dan jagora ɗin ba, ai da kowa sai guje mu. 'Yan kasuwa kuka suke yi, 'yan gwagwarmaya kuka suke yi, talakawa kuka suke yi. Kaga saboda haka ya za a bar jagora ne kuwa? Ai ni da shi mutuka raba da yadda Allah, ba zan bar shi ba.
To sanata, daga ƙarshe menene kiranka musamman ga magoya bayan wannan tafiya taku ta Kwankwasiya, saboda wasu suna ta ƙorafe-ƙorafen cewa ana ta raba musu hankali, ana bal da su?
A duk wanda ya raba hankali da ma so yake hankalin nasu ya rabu. Ai ba a tunani akan harkar nan, ba maganar tunani, layi ne dodar yanzu, layi ne dodar. To in ko wasu ana raba musu hankali, ba za mu buɗe musu hankalin nasu yanzu. Ya kamata su san cewa masifar da muke kuka a ciki ta APC ɗin nan, gwamnatinsu da sauransu, in aka ja su aka kai su, mai makomarsu? Su mai aka ba su kuma mai makomarsu, me za su zama? Ai ba ma wanda zai rashin hankali ya tafi APC sai zaɓaɓɓun mu. In suka je su kuma mutanen su da suke dindindin sa nan za su ture su zauna ne? Kai yanzu ka gina gida, mutum kana cikin gidanka, mutum ya shigo sai kuma je ka waje, kai ka yarda? Ba sai ƙarfin ka ya kare ba? Ai babu wani, ba wani. Na tabbatar maka mutanen masu hankali ne, kuma talakawan masu hankali ne. Duk wanda aka zaɓa ko aka naɗa ya kuskure ya ce zai tafi, to ya tabbata ya tafi ɗaya. Wannan na tabbatar maka, kuma wallahi ba zan yi kafara ba.
To madalla, muna godiya, sanata.
To na gode, na gode ƙwarai da gaske.